Daga cikin matan da Allah zai baka na aure, ko ɗayan da Allah zai baka taka haihuwa da kanka, to cikinsu akwai waɗanda an maƙiyanku. Yana da kyau mu kwantar da hankalinmu don mu je ya ƙiyayya take. Malamin tafsir ya ce an tuti'uhum fi takhalluf 'anil khair, cikin ƙiyayyen matanka ko ɗiyanka da za su yi gare ka, su sa ka yi zamanka, kai masu biyayya ga ƙin aikata wani alkhairi wanda babu ka da dalili na hana ka wannan alkhairi, don ku koma inda za ku yin addinin ku fala-fala. Yanzu matanka su hana ka barin irin wannan wurin don ka koma inda za ka addini, ko ɗiyanka su hana ka barin irin wurin da an ka hana ka addini zuwa inda za ka yi addini, wannan ƙiyayya su ne zuwa gare ka. Tausayinsu sai ya sa ka ƙi zuwa yaƙi. Ya ce fa yusabbibu lakumul khasaratul kubra fil akhirah. Da yawa ma tuna hasara take, wadda ita hasara ce ta abadil abad. Yanzu an ce a hita zuwa jihadi saboda tausan matanka da ɗiyanka sun ka hana ka zuwa, an ka tai jihadin, cikin iyawa Allah da yawa daga cikin musulmi sun ka samu shahada, ko cikin iyawa Allah sanadiyar yawan musulmi zuwa jihadin Allah ya ba musulmi da musulunci nasara. Idan za a lissafa a ɗaya daga cikin wa'annan ni'imomin guda biyu, ko wacce na samu, kana ciki? Baka ciki. Menene dalili? Tausayin matanka ko ɗiyanka da ya hana ka zuwa wurin jihadi shi na sa baka samu ba. Fatadkhulu fi jumlatil maghbunin. Da haka idan kun kai ma ɗayanku ko matanku da'a suka hana ku zuwa wurin yi ma Allah biyayya, suka hana ku wata biyayya ga Allah, to wannan sai ku shige cikin waɗanda an kai kamun gagare su. Kun gane inda ƙeya take? Nan ne ƙeya kawai take. Duk abin da ɗiyanka za su hana ka yi na ɗa'a ga Allah, ka biye masu kuma ka ƙi, to wannan ita ake yi ɗiyan gare ka kai uba. Duk abin da matanka za su hana ka ka yi na ɗa'a da biyayya ga Allah kuma ka biye masu, to wannan ita ce ƙiyayyarsu zuwa gare ka. Ka ganin kenan akwai abin lura ko? A duk lokacin da abin da za ka yi ma Allah biyayya, ɗa'a, ibada ya kama, turun ido kawai ta kai abinka. To uwar gida fa bata so ka hito ba, ko uwar gida yanzu fa tana can tana jiran ka ka kai ce fa ne, ko abin da ya kama da haka. Yaranka za su ga ka daɗe baka taho ba, wasu ba za su yi kwana ba, wasu kara, wasu itace, share da su kawai sa kai wurin yi ma Allah da'a. Tunaninka ga matanka ko ɗiyanka ga bauta Allah ko yi ma Allah da'a, ka ba kawo shi. Don yanzu zaɓin matanka ne ko ɗiyanka ne akan yi ma Allah ibada. Shi kuma zaɓin matanka da ɗiyanka ka bai yi ma Allah da'a babba hasara ce, kuma ta lahira ba ta duniya ba. Muna ganewa ai. Da haka inda da aka ce wannan ibada ce ga Allah ko da'a ce ga Allah, bari tunanin ai ina da ƙananan ɗaya, yanzu in ni te can nin mutu ha. A wurin Allah ko ka te can ka mutu, ko ma ka ƙi zuwa can sai ka mutu. Su ko zaman su ƴan ƙananan ɗaya, in Allah ya ƙaddata sai ka basu, sai ka basu. Zaman su suna ce ma in ba kai ba sai rijiya, suna maka kalmomi na yabo na nuna soyayya da ƙauna. Daɗa da su nuna da gas su nuna, in dai mutuwar tattaho sai ka mutu.
To in ko haka nan ne, gakka yadda su sa ka asarar lahira. Kun gane wani wata Allah na cewa inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum, cikin matanku ne. Allah ya kare mu. Malam ya ce yurwa mai Raddul Azhan kenan, an ruwaito shi kuma malam mai Idahul Ma'an ya ce unzur tafsiru Marahil Labid likashfi ma'anar Qur'an al-Majid. Suna wani littafi ne shi ma wanda ake ce ma Mirahu Labidin likashfi ma'anar Qur'an al-Majid. To a wannan littafi ya ce wa akhraja Tirmidhi fi sunani, Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya hita a cikin littafin shi Sunan, ya hidda hadisun hasanun nahwahu, hadisi wanda a hasan wanda yake daidai da wannan bayani. An Ibn Abbas annahu sa'ala rajulun min hadhihi al-aya, daga Abdullahi dan Abbas da yawa wani mutum tambaya game da wannan ayat ne da musunka musulunta a Makka, wa aradu an ya'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi nuhin su zo su samu Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi mubaya'a, su miƙa wuya, ya zan duk abin da za a yi. Fa'aba ma atau Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ra'aw an-nasa qad faquhu fi din. Can da tahiya ta suka samu dama na saba ma umarnin matansu da ɗayansu, suka zo suka samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai suka samu taron mutanen da suka sani sun samu fiƙihun addini, ma'ana sun karanci addini, sun yi karatu da yawa. Su ko saboda sun biye ma matansu da ɗayansu sai yanzu sun ka taho. Da haka wannan sai ya sanya su hammu an yi aqabuhu, sai suka yi nihin su gana ma matan nan nasu da ɗiyan nan nasu arkani. Ba kun hana mu yin saƙon zuwa wajen manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam dan mu karanci addini, ku matan namu da ku ɗiyan namu. Sai suka ɗauki alwashin za su ɗanɗana musu kuɗarsu. Kenan imani ya ci zuciyar. Fa anzalallahu azza wa jal, Allah mabuwayi mai girma sai ya saukar da cewa inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Kenan ba Allah ba da labari ba cewa wa'yancan da suka ƙi zakkuwa wajen manzon Allah sai da 'yan uwansu suka karanci musulunci wurin Annabi suka gane addini. To abin da matansu da ɗiyansu suka yi musu fitina ne. Ginan ga ka yadda a ce ga addini, a ce ga ɗa'a Allah, matarka ta hana ka ko ɗiyanka su hana ka saboda wani tsoro da shaiɗan ya gwada masu. Su yi hankuri da tahiyarka da rashin tahiyarka, in ajalinka ya zo sai ka tahi. In ajalinka ya zo sai ka tahi. Allah ka ba mu ikon yi maka da'a. Anna ba'd rijalun aslamu min Makka wa aradu an yuhajaru ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mutane da suka musulunta a Makka sai suka yi nuhin su baro Makka su zo su samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a Madina. Famana'ahum azwajuhum wa auladuhum, matayensu da ɗiyansu suka hana su. Wa qalu lahum, suka ce masu sabarna ala islamikum, kun ce za ku musulunta, mun yadda ku musulunta. Eh? Tunda kaga karɓar musulunci wata rayuwa ce za ka canzawa daga addinin da ba musulunci ba zuwa ga me?
Zuwa ga musulunci. Kana aure da mata ko kana da ɗiyanka, kuma watakila ma cikinsu akwai wanda sun mallaki hankalinsu. Kaga lokacin da za ka karɓi musulunci, ya kamata ka kira su, ka shawarce su. Da haka su ne sai suka mayar masu 'yan uwa musulmi martani cewa kun ce za ku musulunta, mun yadda kun musulunta, kuna ta addinin ku na musulunci, duk mun amince. Don haka fala sabra lana ala firaqikum, yanzu ku tahi ku ban mu zuwa wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to gaskiya wannan kan ba mu hankuri, ba mu yadda ba. A raba ka ka je ka zanna da manzan Allah yana raye, a raba ka ka je ka samu karantarwa da ilmantarwa daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye, karama hasara ce, hasara ce babba, kuma duniya da lahira. Fa ata'uhum, sai wayannan mazaizai suka yi da'a ga matayensu da ɗiyansu. Wa tarakul hijrata, suka bai hijira, hatta sami'u hadhihi sura, kai sai da an kai wahayin wannan sura wanda Allah ka nuna musu munin abin da sun kai, yin da'a su da biyayya su ga matansu, suka ƙi yin hijira don su bi manzon Allah a Madina sallallahu alaihi wasallam. Wa rubbama yusabbibu hadha li unasin an yakrahu ahlahum wa auladahum. Malam ya ce sanadiyar wannan aya yana iya sa mutane su yi kyaman matansu ko ɗiyansu. Fa nasahahumullahu ta'ala, dan haka sai Allah maɗaukaki yawa al'umman musulmi nasiha, hususan mazaizai. Wa qala, sai Allah yake cewa wa in ta'fu anhum fi tasbitihim iyyaku an dhalika alkhair, idan kun yahi ma matan nan naku da ɗiyan nan naku da suka sa kuka yi jinkiri na ƙin zuwa ku samu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don ku samu alkhairai da karantawar da manzon Allah yake yi, to in kuka dawo kuka gane sun muku ba daidai ba, amma sai kuka yahi musu, mu'tallina bi mashaqqa firaqikum alaihim, su sun ce ba su ku basu. Menene dalilansu? Dalilinsu shine tsoron da suke da shi, ko jin shauƙin da suka yi na zama tare da ku, wanda yanzu idan kuka rabu da su za su shiga cikin wani yanayi na fargaba. To ta wannan dalilin ku yi musu afuwa, ga ku kama su dalili. Nan ko gobe matarka sai ta hana ka zuwa wurin wani aiki na da'a Allah, na biyayya ga Allah, an gama kawai sai ka ji irin garaɓasar da an ka samu ta sanadiyar yi ma Allah biyayya, kusanta Allah, ibada da an kawa Allah a ciki. To ba dawowa za kai ba, kai ta cika baki kana hurzawa, ko ka ce yanzu in ba hankali ba kai ɗan duna ita ko ita shago kablewa za a yi dambe. A'a, yi mata rangwame, hususan idan akwai wani dalili wanda za ta iya kawo. Ko kuwa ce ɗiyanka su ne na yi tsaye hana ka zuwa wannan ibadar, yan saurari dalilinsu, wannan dalilin nasu da za su bada wanda shi ne dalilinsu na ƙin yadda ka je wurin wannan ɗa'a ko wurin wannan ibada, to yadda yi musu uzuri, ka yadda kai musu mi, ka yi musu uzuri. Domin irin wannan wana maimaituwa. Ina fatan mun gane karatun namu. Sai ya ce wa tasfahu, ku yahi, wa taghfiru, ku gafarta masu, fa inna Allaha ghafurur rahim. Ku sani ya ku bayin Allah, lalle Allah shine mai yawan gafara. Duk mai hankali da tunani ya san Allah haka shi. Da Allah bai da yawan gafara, da yanzu baka san iya adadin nau'in mutanen da Allah ya yi ba.
Don yini ɗai abin da mutane za su tafkawa na ta'asa, nauyin laihi ne ko ka ce girman laihi ne, zai iya sa Allah ya kashe su ya canza wasu. Amma dibi yadda Allah ya ci gaba da wanzar da bayi ne, a khususan ma wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wadda Allah ya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam alƙawalin ba zai halakar da ita kaf guda ba. Allah bai halakar da wannan al'umma gaba ɗaya. Za a baku masu ɗa'a ku te ku ta yi, Allah ya sa mu cikinsu. Wayanda suke za su ganin akwai abin da za su iya na kashin kanwar shiririta bisa bin son ransu da yin yadda sun haga dama, su ma su yi ta yi. Allah dai yana na madakata. Duk ɗa'aka, duk biyayyaka, duk ibadarka, duk imaninka, sai ka mutu. Shi ma wancan wanda ake shirka, duk ta'addancin shi, duk rashin imani ne, duk ƙiyayya ta da Allah da Annabi, duk yadda ya zan bai son addini, bai son masu addini, shi zai ci gaba da rayuwar, shi ma sai ya mutu. Sai Allah ya sakan kama kowa da abin da ya rayu yana yi har mutuwa ta same shi. Shine matsalar. Ka bari mutuwa ta same ka ba ka da alaƙa mai kyau tsakaninka da Ubangiji. Da haka Allah yana da yawan gafara, amma haka wanda ya biɗi gafara ta shi, ga wanda ya biɗi gafara ta yi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake nuna cewa a yini yana biɗa Allah gafara sau 100. Ko ruwaya mashahura, shina biɗa Allah ya gafarta mai sau 70. Ƙaranci a yini ya biɗa Allah ya gafarta mai sau 70. Ko sau nawa? Ko sau 100. Saboda me? Saboda siffantuwa Allah mai yawan gafara. Kaga nan manzon Allah na nuna mana in shi da wa yaghfir Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, ba haka Allah ya ce ba? Yana bi gafara Allah sau 100 ko sau 70. To yanzu ku al'umma Annabi Muhammad, sau nawa ya kamata ku bi gafara Allah? Sau bila adadi. To amma kana yi, tsaya ka caji kanka. Ka mai da daba wurin zama. A zanna a ɗauko ai El-Rufa'i shi ma ya mai da martani. To da ya mai da martani, mai da martanin da ya miya an hana da kai. Ai yanzu matasan arewa suna nan sun yunƙuro, sun suka yi jam'iyya ta matasa. To in an yi jam'iyya ta matasa, kai a jefa ka cikin wani guro. In ka shiga layin yan kashin kawon shiririta, kai ka san waƙarka ta Fatima Mai Zogale a makon da ya wuce babu waƙar da asamanta. To ita ta samu mota da ɗimbin kuɗi, kai yanzu mi ka samu? Ƙunar data. Duk wannan lokacin da za a zanna ya ta ce gumi da surutai, da za ka zanna kai ta astaghfirullah wa atubu ilai, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin, minti 15, minti 30, awa guda, da Allah ƙaramin falala da fa'ida za ka samu. Duk da kaka waɗanga surutan, damuwa da wani baƙin ciki na wani abu yana cike da zuciyarka. Da za ka kwale kai ta wannan tasbihin, astaghfirullah wa atubu ilai, Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin. Ka samu minti 10, 30, awa guda, kana share shi, sai ka ji wannan damuwar da wannan bakin cikin duk Allah ya tahi da shi. Sanadiyar mi? Sanadiyar ka yawaita neman Allah gafara. Alama tahi da damanaka ya gafarta ma kenan. Jibe da manzan Allah ya kawo mana wani istighfari Mai sauƙi wanda za ka yi nan da nan bisa ikhlasi da yadda da yaƙini da abin da ka waɗi, Allah ya gafarta ma duk zunubanka. Astaghfirullah al'azim alladhi la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa atubu ilayh. Sau uku da sahi, sau uku da marice, Annabi ya ce duk zunubinka Allah zai gafarta ma. Ka dai faɗi kana mai ikhlasi, kana mai yadda, kana mai yaƙini, tabbas Allah zai gafarta ma. Amma sacin na waya bai barinka. Allah ya taimake kana da kasuwanci, ka dan samu wani lokaci kwastoma ba su zo ba, kana nan kana ta istighfari, astaghfirullah wa atubu ilai, Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin. Ko an kira ka daga inda zaka taso zuwa inda zaka magana da abokin kasuwa, astaghfirullah wa atubu ilai, Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin. Dan kasuwa, riƙe wannan askaru, wallahi zaka samu gwami da maganin boka. Ɗan dubar da ka jiran sai ka zo ka isko shi, biɗar sa'a, biɗar jama'a. Ka san irin waɗannan macuta ɗin Allah ya jarrabe mu da su a cikin al'ummanmu, bai komi illa halakar da mutane. Kasuwanci shi kai ya zo wurin shi wai ya bashi tsaraka. Ai mun san tsaraka ko? Ma'ana a kira mai mutane ga harka ce ta kasuwanci, mutane su bar janyewa. A to inda kura na maganin zawo, don me shi mallamin cibbaɗin bai wa kai ne ba? Shi watakila yanzu kamin kai ka tai da ka bi ɗan tsarakan, watakila ba a yi tuwo ba gida ne, watakila yana buƙatar hura da ƙanƙara bai samu ba. Saboda me? Saboda bai da. Yanzu kai da ka taho neman a kira ma mutane a yi ma tsaraka, kai ne haka zo sa'a ya kasu kuma ta samu. Amma ga abin da za ka yi ta yi, Allah shi kawo ma mutanen.